To, gwamnatin jihar Kano ta sa wa mutumin da ya yi ikirarin mijin aljana ne takunkumi na sayar da magungunan damfara ga al'umma. Gwamnatin Kanan ta ɗauki wannan mataki ne bayan wata mukabala da aka yi da Malam Ahmad Ali Kofar Na'isa da kwamishinan harkokin addini na jihar Muhammad Tahar, wanda aka fi sani da Baba Impossible. Daga Kano ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Ƙarya ne. Wace yar dabara ce irin ta gaddawa. Ni kawai dan a zo a sai magunguna na ne kawai yasa ne wannan. Ƙarya ne. Ni na fi kowa da dama saboda dalilai guda uku.
Malam Ali kenan da ke da'awar auren aljana tare da haihuwar 'ya'ya uku ke karyata kansa tare da neman afuwar waɗanda ya yaudara da cewar shi malami ne bayan mukabala da kwamishinan addinai na jihar Kano.
Na farko, ina da 'ya'ya maza wanda suke da aure. Na biyu, ina da 'ya'ya mata wanda suke a gidan aure. A baki masu zuwa sayan magani, to su ma da su da surukaina ina neman ahuwarsu su yafe mu.
Da yake yi wa BBC ƙarin bayani, kwamishinan harkokin addinan a jihar ta Kano, Malam Muhammad Taha Baba Impossible, ya ce tun bayan samun labarin Malam Ali Ahmad Kofar Na'isa, gwamnati ta aika wa sarkin Kano cewa a nemo shi, inda aka aika masa masu unguwannin da yake zaune don nemo shi don yin mukabala, wanda bayan samo shi ne aka zayyano masa irin abubuwan da ake zarginsa da aikatawa, inda kuma nan take ya karyata kansa, ya ce babu wata aljana da yake aure, wanda kuma yana yin hakan ne don samun abin kaiwa baka. Malam Muhammad Taha Baba Impossible shine kwamishinan harkokin addinai a Kano.
Ita gwamnati kullum abin da take kallo shine abin da ya shafi al'umma. Ba ta san abin da zai kawo tashin hankali, kuma ba ta san abin da wani al'umma za su cutu, mutane su ta wata hanya a dinga cutar da su. To da samun labarin wannan mutumin, gwamnati ta sa muka gayyato shi daga ma'aikata. Daga ƙarshe dai abin da iya yarda cewa da ƙarya ike yi, bai taɓa auren aljana ba, bai taɓa magana da aljana ba, bai faɗa a rijiya ba, ba a ɗauko shi ba, ba wanda ire ne shi.
Ana ganin karyata kansa da ya yi kamar tursasa masa aka yi ya faɗi ko ya musanta kansa.
A to wanda ya ce an tirsasa mata sai zo da hujjar inda aka tirsasa masa. Kiransa muka yi, aka yi maganar shi a ilmance, muka zo da littattafai aka zube masa. Ba a aure a tsakanin jinsi idan ya saba har a haihu. Daga wannan yanzu gwamnati za ta faɗaɗa duk irin masu waɗannan, za a yi kiransu a sa mutum ya janye ya daina cutar mutane. In sun ki, za mu gabatar da su a shari'a.
Akwai wasu sharuɗa da aka gindaya kan a kansa kafin bayan an gama mukabala ko kuwa?
Eh, an hana shi tara mutane mata da maza a gidansa yadda yake yi. An hana shi magana da 'yan jaridu daga kowane ɓangare har sai abin da ya dawo daga baya.
Sai dai na yi ƙoƙarin jin ta bakin Malam Ali Ahmad Kofar Na'isa kan wannan al'amari, sai dai haka ta bata cimma ruwa ba sakamakon gwamnati da ta hana yin magana da shi saboda takunkumin da ta saka masa. Amma sai dai a kwanakin baya ne wasu kafafen yada labarai a Kano suka rawaito cewa Malam Ali Ahmad Kofar Na'isa ya yi kirarin cewa tun yana yaro ya fada rijiya, aljanu suka ɗauke shi suka tafi da shi zuwa Masar tsawon shekara 6, sannan daga bisani suka dawo da shi wajen mahaifiyarsa, sannan a yanzu yana auren aljana har suna da 'ya'ya uku. Faruwar wani al'amari dai ya ja hankalin al'ummar jihar Kano, inda ya zama abin al'ajabi ga wasu, yayin da wasu kuma ke nuna shakkunsu tare da takaicin abin. Sai dai mutane da dama masu neman maganin yin iskokai ko asiri kan fada hannun malaman ƙarya, inda malaman kan yi musu hikimomi da kuma rufa ido tare da faɗa musu ƙarya da gaskiya don samun amincewa tare da karɓe kuɗaɗen da ke hannunsu. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.